An gudanar da bikin cika shekara 60 na mai taimakawa shugaban ƙasa akan kafafen yaɗa labarai da kuma hulɗa da jama'a, wato Chief Mr. Sunday Dare. An gudanar da taron ne a Los Angeles Event Center da ke unguwar Kado a babban birnin tarayya Abuja, inda jigajigan 'yan siyasa daga faɗin ƙasar nan, masu ruwa da tsaki daga ciki da wajen ƙasar nan suka samu halarta. Taron ya ja hankali matuƙa, inda aka gudanar da karance-karance na tarihi, addu'o'i tare da raye-rayen gargajiya daga ƙabilu daban-daban a faɗin ƙasar nan. Tun farko da yake jawabi, babban baƙo na musamman kuma mataimakin shugaban ƙasa, Kashim Shettima, wanda ya samu wakilcin mai taimaka masa na musamman, Dr. Aliyu Modibbo Umar, ya ce Sunday Dare ya taka muhimmiyar rawa a fagen ci gaban ƙasa.
A couple of weeks ago, I saw you at his office and you brought the invitation. And this evening, his endeavors with our boss, our leader, President Bola Ahmed Tinubu. So he drafted me to come and represent him.
Shi ma da yake jawabi, mataimakin shugaban majalisar dattawa, Sanata Barau Jibrin, ya ce rawar da Sunday Dare ya taka a kafafen watsa labarai wadda ya taimaka wajen haɗa kan al'ummar Najeriya ba za ta misaltu ba.
Fact that he has paid and is still paying dues to the development of our nation. I came across him when I was in the House of Representatives in 1999, when he was a very, very good and a very, very proud member of the print media then.
Hakanan, takwaransa a zauren majalisar wakilai, mataimakin kakakin majalisa, Right Honorable Benjamin Kalu, ya ce sun yi aiki tare da Sunday Dare a ɓangarori daban-daban na siyasa, musamman a jam'iyyar APC, wanda ya kai ga cimma nasarar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu.
Along the way, you are protective of Mr. President. Also, our father, former ACF Chief E.C. Akande, man in whom we are well pleased, a man whose impeccable character and integrity has set a roadmap for young leaders before.
Sakataren gwamnatin tarayya, Mr. George Akume, wanda ya halarci taron, ya gabatar da ƙasidu daban-daban da ke nuna taken haɗin kai da kuma goyon baya ga rayuwar Sunday Dare.
Of course, mark this wonderful occasion. So I'm going to steal some lines from my uncle from Benue State.
Sauran waɗanda suka yi jawabi sun haɗa da Minista Dele Alake da kuma Hannatu Musawa daga jihar Katsina. Dubban jama'a ne daga ciki da wajen ƙasar nan suka halarci taron.
Da suka haɗa da wakilan gwamnonin Ogun, Legas, Gombe da kuma jihar Yobe.
Sure. When it comes to Nigeria, it's sure. They know themselves. They are here right now. Some can hear me. I want to thank you most sincerely. And I'm sure some of us will follow the journey of these two groups. The last two are the most critical. The last one is what we did, the thanksgiving to God. For me, that's the most important. The last one, of course.
Ƙarshen rahoton kenan, Babangida Ahmad, BMR Hausa, daga Abuja a Najeriya.